Jama'a, a yau dai muna 21 ga watan Agusta shekarar 2024. Daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai muna ɗauke da wasu labarai da rahotanni a yanzu haka da muka tsara muku dangane da halin da ake ciki, wanda za mu fara da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a fadarsa ta gwamnatin CNSP, wanda a yanzu haka dai suka yi wata ganawa da wata tawaga daga ƙasar Mali, wanda wannan tawaga suka tabbatar da sun zo ne dai domin ɗaukar darasi da kuma batun tsaro da kuma kawo ci gaba a ƙasashen nasu. Haka zalika ɗauke muke da wasu labarai wanda za ku ji ziyarar Minista Salisu Muhammad Salisu sakamakon mamakon ruwan sama da ya lalata hanyoyi, har ma gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ta ba da damar yin aikin cikin gaggawa, wanda a yanzu haka dai ake fara gudanar da ayyukan. Ministan kuma ya fara gudanar da ziyara akan wannan aiki da aka fara gudanarwa. Gwamnan Yamai ya kira wani taron gaggawa duk dai sakamakon halin da ake ciki a wannan damunar. Haka zalika a jihar Tillabéri ɗauke muke dai da wasu labarai da rahotanni a yanzu haka. Duk dai mai sauraro, sai ku tara ku gyara zama domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da shi cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma tabbatar mana da tsaro mai inganci, ya kuma sa talakan ƙasa ya amfani dukkan arzikin da yake da shi. Fatan mu dai Allah ya datar da mu baki ɗaya. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Musamman labarin namu da fadar shugaban kasa, shugaban majalisar ceton kasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata gana tare da wata muhimmiyar tawaga ta ƙasar Mali a ƙarƙashin jagorancin shugaban tawagar, ministan shari'a na ƙasar Mali, Mamudu Kasogi, wanda a hitowarsa daga ganawa ya shaida ma manema labarai cewa sun zo ne domin ɗaukan darasi da shawarwari kan yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan tawaye domin wanzar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta Mali da ma sauran yanki na AES. A yau da safe ne ministan sufuri da gine-ginen hanyoyi, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu, ya kai ziyara a hanyoyin nan guda biyu da suka yanke a sanadiyar ambaliyar ruwan sama kama da bakin kwarya a kwanakin baya-bayan nan, wanda kuka riga kuka sani, domin gani da ido yadda ayyukan ke gudana na gyaran hanyoyin. Da farko tawagar ta isa a babban hanyar nan ta Yamai zuwa Doso ta Sorai Ganda, wadda ta yanke. Tawagar ta tarar da ma'aikatan na Sogea Satom cikin aikinsu, kuma suka tabbatar ma da minista cewa da za su ƙare ayyukan nasa a yau insha Allahu, don matahiya su samu su soma zirga-zirga na kai da kawo nasu lami lahiya ba tare da tada hankali ba. Sannan tawagar ta isa a hanyar nan mai ɗauka daga Niamey zuwa Kwalo ta Indinga Tarai. A nan ma sun tarar da ma'aikata na Entreprise More suna gudanar da ayyukan nasu na gyaran hanya, kuma su ma sun yi alkawalin da ayyukan nasu nan ba da daɗewa ba. A duk inda ya je, minista yana jinjina ma ma'aikata da ƙoƙarin da suke na gaggauta ayyukan nasu domin masu sufuri da zirga-zirga su samu su soma tahiyar da ayyukan nasu. Minista Salisu Muhammad Salisu ya ce wannan ayyuka duka ƙoƙarin magabatan ƙasar nan ne, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da ya ba da umarnin yin ayyukan wannan ba tare da ɓata lokaci ba saboda kare lahiyar al'umma da kuma kyautata jin daɗinta. A ƙarshen ziyarar, minista Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya yi kira ga al'umma da su kiyaye, su yi hattara, su bar kusanta wajen ruwan nan har a ƙare ayyukan hanyoyin nan, tunda a halin yanzu wasu mutanen suna shiga cikin kwale-kwale domin ƙetarewa. Daga nashi waje, gwamnan jihar Yamai, Birgediya Janar Asman Abda Haruna, ya kira wani taron manema labarai a jiya dangance da barnan nan da ambaliyar ruwan sama ta haddasa a nan birnin Yamai. Mataimaki na magatakarda na ofishin na gwamnan jihar ya yi ƙarin haske a kai.
Mun zo ne don mu ba ku jawabi cikin wanga lokaci da muke. Kamar yadda kun ka sani, cikin 'yan kwanakin ga an tafka ruwa sosai.
Kuma ruwan nan sun yi ɓarna sosai, kuma su a cikin yi. Mai amma gwamnati bai tsaya hannu rungume ba. Na ɗaukar matakin ne don a samu duka haɗin da sun shiga cikin wannan hatsari a kawo musu taimako. Shi yasa gwamnati ganin shi na kawo taimako na fanni-fanni, a fannin abinci, a fannin taimakon haɗan da a cikin gidaje da sun ka nuna. Don ku shi a zama wannan da an kai don ai kira ga jama'a don ai hattara. Ai hattara saboda ruwan ba su ƙare ba, suna zuke. A fannin haɗan isa, muna kira gare su saboda ambaliyan nan ta kai inda ta kai. Tun muna tsanwa har mun ka kawo masara, har mun ka kawo ruwan goro, yau har ga mu muna kusanta launi na ja wanda bai da kyau. Don ku shine muke kira ga mutane dan a kula. Haɗan da a cikin wuri da ake tsammani isa tana iya ta mamaye su, ai ƙoƙari a ɗauki matakin ne don a samu a bar wuraren nan. Kuma idan an ga menace, ai ƙoƙari ma'aikata da ya kamata su kula a fannin cuto, don ku a kire su don a samu a kawo agaji. Don ku shine wannan kiran da muke nan muna yi. Don ku muna kira ga mutane da ana tsaye bisa kan daka na kawo taimako fanni-fanni. Kamar an na ɗauki haɗin nan duk masu kiyaye da kuma gidaje a fannin wajen Harubandan nan. Don ku tun da sahi mutane suna tsaye suna ayyuka. Mai amma duk da wannan muna kira da a kiyaye.
Har yanzu dai a jihar Tillabéri, a sahe yau Talata, magabatan jihar na Tillabéri suka ƙaddamar da bikin soma jarabawar shiga makarantar koyon aikin karantaswa, cewa da École Normale ta Tillabéri. A nan ma Sa'adatu Kelesi ta aiko mana da wannan rahoto.
'Yan takara su 91 a sunan jihar Tillabéri, a cikinsu akwai ɗiya mata su 81, maza su 10. 'Yan takara su 14 waɗanda za su je su yi jarabawa Larabci, cikinsu ɗiya mata su 12. 'Yan takara waɗanda za su je su yi wannan karatu na Turanci da kuma Larabci a sunan jihar Tillabéri. A farkon harin magabatan garin Tillabéri da kuma shugabannin mushanni, inda an kabar da wannan biki dai cikin kwanciyar hankali, inda akwai karatun da ake ce mishi mathematics da kuma Faransai. École Normale ta garin Tillabéri dai, magatakardar gouvernorat Arma Ya'u Mamma ya ɗauki magana domin ya zuga waɗannan 'yan takara, Ubangiji Allah mai rabo sa'a, kowane ya tsaya yi karatun shi a cikin kwanciyar hankali. Bayan wannan, direkta mai kula da ilimi da tarbiya da halusuna na gida lalle ya ɗauki magana domin
Shi na farko d'abord a ba wannan gidan sunan shi, tunda mutum wanda ya zo yi tangarɗa, wanda ya zo yi kwaza kenan, ya kamata a gode mishi. In son zo tun da ran shi, in ko ya mutu bayan shi ma yi in sai shi daɗi abin nan. Lo guda ta asambile ta ba da hanya a 208 aka bai da sunan Buba Hamman. Da aka ba da shi don kowa ya san ke nan ba wasa ba ne muke yi. A gwada mutane da za ka yi abin ƙasa nan. Na ɗaya, ya kamata a je a nemo kaya, kaya da za a sa a gwada mutane, tunda ba yawan kasuwa ba ake so, ba nuna kai yawan kasuwa ba, mutane. Sai muka zo kayan da muka kumsa, ko da kuma gaya musu ba abin nan, sun ƙunshi kaya 5,098 kayan da muka kumsa. Dabbobi ma gwada ka muna da 274 wanda aka kawo. Ko da mutane sa ce babu komai mije, bai yiwa mu ce mun kamshi da mun dabu duka na nan ƙasar, tunda ko wanda suke kula ma da aikin daji, in ka fita daji babu komai yanzu. Daidai agul da ka sani, zomo ko babu komai yanzu. Me yasa kuma ba dai bane mun sare itatuwa inda suke babu yanzu? Da sai ka samu kura, musamman kai mara ne ko ina kwarguma akwai kura wajen ta, yau babu komai. Ko me yake baka samu sai ka tai can ƙasashen ke da itatuwa, kamar yanka tafi yanzu akwai, amma nan babu. Tun mutane sun sare ice, tunda mun ɗauki kasu a Da ɗanyen ice in kaga an sai, sai in za a yi ɗaki, shafan ɗaki, ko in za a yi binne gawa. Amma yanzu kowa sai ce kasuwanci ce, harka tana yiwa. Dabbobi ko babu su. Saboda shi ne kaga mu lokacin da muka zo dabbobi 70, yau muna 500 kenan. Wuta su kasa taimako, tunda me zai kamata ba gwamnati ba kaɗai ya kamata ya bada nashi taimako, kowa ya bada. Ban mai ba kowa sai Allah, amma kowa ya iba wani cikin rayuwar shi, kowa ya ibada. Shi ne muka gayyaci mutane kowa ya kawo nashi. Akwai wanda suka kawo, akwai wanda suka kawo, kuma akwai wanda gwamnati shi da kanshi ya hudda kuɗi. Kamar na ga mutum har ƙasar Afirka ta Kudu muka so zebra, zebra couple guda a 15 miliyon. Wai sai kan ɓata kuɗi alba duk abin da za a gani a yaba ya yaba. An kawo kuraye, an kawo dage, an kawo kyanwar daji, an kawo mine me mutane ba su zuwa, an kawo dorina, an kawo gyado. Me mutane sai su kwa da ko su ce ai me zai ba mu komai, ko baka zuba sai ka ce shekara baka zuba.
To wannan kenan, mai sauraro, ilahirin kafatanin rahotannin da muka haɗa muku a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 21 ga watan Agusta shekarar 2024. Kamar yadda kuka saurari rahotannin da labaran, sai dai mi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala sakamakon Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani da ya bamu a matsayin shugaba adali kuma jajirtacce mai ƙoƙarin kawo gyara da kuma sauyi akan tafiyar Jamhuriyar Nijar. To kamar yadda kuka ji dai akan batun damunar bana ta lalata wasu hanyoyi da dama a Jamhuriyar Nijar. Bayan da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya ba da dama a fara wannan gyaran hanyoyi cikin gaggawa. To wannan dai ba mai yin irin wannan al'amari sai shugaba mai jin ƙai, mai tausayawa al'umma, inda yake so a gudanar da wannan aiki cikin gaggawa domin al'umma su ci gaba da tafiye-tafiye da kuma safarorinsu ta wannan hanyoyi kamar yadda dai kuka ji. Haka zalika kun ji al'amura dai da suka faru a Yamai, shi ma dai sakamakon wannan ruwan sama dai da aka gudanar a wannan damuna, shi ma gwamnan nasu ya kira taron gaggawa inda ya zauna da su akan wannan al'amari. Haka zalika dai a jihar Tillabéri, shi ma dai kun ji rahotannin da muka kawo muku akan batun jarabawa da ake yi domin samun gurbin shiga na wasu ɗalibai. To dai al'umma dai muna fata Allah ya ci gaba da datar da mu, ya kuma ci gaba da dafa mana a cikin wannan al'amari da kuma hali da ake ciki na wannan damuna, ya kuma ƙara tsare mu, ya kuma sa albarka a cikin wannan damunar da muke ta samun ruwa mamakon ruwan sama, ya sa cimaka ta fito sosai, mu amfani dukkan wasu al'amura dai da za su wanzu a cikin wannan damuna. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kawo mana babban rabo. Mai sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya. Sai dai kafin nan muna so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.